Ɗan wasan Atletico Madrid Antoine Griezmann ya sanar da yin ritaya daga bugawa tawagar Faransa ta Molena da shekara 33 da haihuwa. Ya yi wa ƙasarsa wasa 137 da cin ƙwallo 44 har da ƙara 88 a jere ba tare da yin fashi ba. Ya kuma lashe kofin duniya 2018 a Rasha da kaiwa wasan ƙarshe a Qatar 2022 da kuma cin Nations League da Faransa 2021. Manchester United za ta ci gaba da aiki da koci Erik ten Hag, wanda ake sa ran shine zai ja ragaman Europa League. Ranar Lahadi Tottenham ta je ta ɗura 3-0 ragar United a Premier karo na biyu da aka yi mata haka a Old Trafford da wanda Liverpool ta fara yi. Kayan United tana ta 12 a teburin babbar gasar ta ta Ingila bayan wasa shida ya fara kakan nan. Babban jami'in United Omar Berrada ya ce har yanzu suna goyon bayan ɗan ƙasar Netherlands. Da ƙyar idan mai tsaron ragar Real Madrid Thibaut Courtois zai buga mata wasannin gaba sakamakon jinya da zai yi. Real ta tabbatar da cewa ɗan ƙasar Belgium ya ji rauni a wasan hamayya a La Liga ranar Lahadi da suka tashi kunnen doki 1-1 a gidan Atletico Madrid. Real mai riƙe da Champions League za ta je Lille a Faransa ranar Laraba a gasar zakarun Turai. Daga nan ta karɓa guncin Villarreal a wasan mako na 9 a La Liga ranar Asabar. Courtois, wanda ya sha jinya kusan gabaki ɗayan kakar bara, ya buga Real dukkan wasa 10 da ta yi a dukkan karawa a bana. Kyaftin ɗin Leeds United Ethan Ampadu zai yi jinya har zuwa watan Janairu bayan gurɗa gwiwa a gasar Champion da suka doke Coventry. An sauya ɗan wasan mai shekara 24 a karawa ta rana Asabar da suka ci 3-1. Don farko ana sa ran Wales za ta yi amfani da shi a Nations League cikin Oktoba a wasa da Iceland da Montenegro, yanzu batun ya sauya. Ranar Laraba Craig Bellamy zai bayyana 'yan wasan Wales da za su buga mata fafatawar. Daga ƙarshe Jack Draper ya haƙura da Shanghai Master wanda tun farko bai shiga Japan Open ba.